Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku waɗannan cikakkun rahotanni domin ku saurara ku ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda yana da kyau mai sauraro ka tsaya ka saurara. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar a kan matsalar tsaro, da kuma yadda mutane da yawa suke ikirari a saki hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka biyo mu har ƙarshen wannan rahoto, za ka ji cikakkun labaran da za mu kawo maka a kan waɗannan labarai guda biyu. Kamar yadda mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka, wasu daga ciki suna goyon bayan a saki hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum. Wasu kuma daga ciki a halin yanzu ba sa goyon bayan a saki hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, ba don komai ba illa abin da zai je ya dawo. Hakan ne ya sa wasu da yawa suke ganin cewa bai kamata a sake shi ba. Haka zalika, a fannin tsaro, wasu da yawa suna ganin cewa da laifin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani akan taɓarɓarewar tsaron ƙasar Nijar. Wasu kuma da yawa a yanzu haka ba sa ɗora masa laifin, sakamakon yadda suka san al'amuran suke faruwa na yau da gobe a ƙasar Nijar ɗin, domin a kodayaushe yana fafutuka domin ya ga cewa ya kare mutanen ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika, dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun kare mutanen ƙasar Nijar ɗin, amma dai har yanzu abin ya ƙi cira, domin a kodayaushe 'yan ta'adda suna kawo farmaki a cikin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Lokacin da maƙiya Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa suke ƙoƙarin wato ƙulla makirci ga ƙasar Nijar. Su yi tsaye-tsayin daka ba dare ba rana ganin sai sun cutar da ƙasar Nijar da shugabannin ƙasar Nijar. Shi ko Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya tabbatar muna a cikin Alƙur'ani, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Allah ya ce wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai saya mai mafita. Allah ya saya ma ƙasar Nijar mafita. Allah ya saya ma shugabannin ƙasar Nijar mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kuma Allah zai azurta su ta inda ba su tsammani. Tun kama mulkin ƙasar Nijar da waɗannan bayan Allah jajirtaccen sozawa suka kama mulkin ƙasar Nijar, munafukai 'yan siyasa cewa sun kai ko wata 3 ba za a yi ba. To gashi wa yaj'al lahu makhraja, Allah ya sanya mafita. Gashi ana mulki, an sanya takunkuma, an mace Nijar, an ɗauki matakai, an cutar da ƙasar Nijar, amma har yanzu ƙasar Nijar tana tsaye da cinanuwanta. Wa yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya ishe shi. Saboda haka mutanen Nijar sun riga sun dogara da Allah, sun miƙa al'amuransu ga Allah, sun yarda babu mai yi sai Allah, babu kuma wanda ya isa ya yi in ba Allah ba. Dangane da wannan, mai girma gwamnan jihar garin Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu, ya gayyaci al'umman musulmi na garin Tawa da kewaye akan a halarta a yi wata alƙunutu da sabkar Alƙur'ani, wanda jiya mun tabbatar muku yau za a yi wannan. To alhamdulillah, yanzu yanzu daga can muke, masallaci babba na garin Tawa na Juma'a, an gabatar da sabka ta Alƙur'ani, kuma an yi alƙunutu, an yi addu'a ga ƙasa, an yi addu'a ga shugabanni. Daga waɗanda suka halarta jagorori, akwai mai girma magatakarda SG na ɗaya da na biyu na gwamnan jiha, akwai mai girma procureur na garin Tawa, akwai mai girma préfet na garin Tawa, akwai masu girma AD na commune 1 da commune 2 duka na garin Tawa, akwai masu girma, ma'ana mai girma sarkin garin Tawa Alhaji Adu Musa Galabi, da mai girma sarkin Fulanin garin Tawa, da ainihin wato Conseil consultatif de refondation, da kuma ainihin wato abin nan force de sécurité, FDS, duka sozawa, jandarmomi, gardodi, douaniers, duka sun halarta. Sa'annan kuma akwai hakimai na garin Tawa gaba ɗaya, akwai malamai na cikin garin Tawa da na ƙauyukan garin Tawa kamar Hunkuyi, Kwallamma da sauransu, duka an halarta a wannan masallaci. Abin farin ciki, an yi ma ƙasa addu'a, an yi sabka Alƙur'ani, an roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya tsare ƙasar Nijar, Allah ya ci gaba da tsare ƙasar Nijar. Hasken nan da muke gani dare da rana, Allah ya ci gaba da limka shi a ƙasarmu ta Nijar. Wa'annan jagorori masu albarka, tun daga mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tiani, Allah ya tsare mana su, Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya kare mana su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farautar 'yan siyasa. An yi addu'o'i wanda kuma mai girma sarkin garin Tawa sun yi godiya ga al'umma maza da mata da suka haɗu a cikin wannan masallaci. Kuma mai girma sarkin garin Tawa ya yi kira da babban murya zuwa ga al'ummar garin Tawa maza da kewaye, musamman ma mata a cikin gidaddaji, ya ce ku tahi tsaye tsayin daka, ku ci gaba da yin addu'o'i da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya ci gaba da taimakon ƙasar Nijar, Allah ya ci gaba da ba ƙasar Nijar nasara a cikin al'amurra. An yi godiya, an gode ma Allah, kuma an yi fata na alkhairi ga dukkan wanda ya zo a wannan masallaci. Allah ya maida sa gida lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi. A madadina conseiller consultatif da 'yan uwana conseillers ne, muke miƙa safifiyar godiyanmu ga dukkan al'ummar da suka taru a wannan masallaci don karatu Alƙur'ani da alƙunutu, maza da mata. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, kuma Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Kuma duk lokacin da aka yi kira, wato a fito domin a yi karatu Alƙur'ani, a yi addu'a ga ƙasa, a yi addu'a ga shugabanni, ku samu ƙarfin gwiwa ku hito, domin ƙasar nan tamu ce, ba mu da wata ƙasa in ba ita ba. Maƙiya Allah suna ƙoƙarin kokowa da mu ne domin su yasushe arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mallaka ma ƙasar Nijar, su mai da ɗiyanmu da mu kanmu bayu a gare su. Wanda insha Allahu wannan alƙawali na wanda shugabanninmu suka yi, in Allah ya so ba za a sake dawowa ba akan turbar da aka bari a ƙasar Nijar. Za a ci gaba da refondation. Duk abin da ka san na ɗan Nijar ne zai kasance na ɗan Nijar, kuma ɗan Nijar zai kasance mai mallakar wannan abu, kuma zai same shi a cikin sauƙi, a cikin rahusa da izinin Allah. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka shimfiɗa arzikinka a ƙasar Nijar, Allah ka ƙara nuna mana wata shekara rana ita yau lami lafiya a cikin zaman lafiya da ƙoshin lafiya da tattalin arziki a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan mulki mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Allah ka taimaki FDS, jami'an tsaronmu na cikin gida da na waje. Allah.
Ka ci gaba da ba su nasara akan maƙiya. Allah ka ci gaba da taimakon su akan maƙiya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a halin yanzu na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu dangane da lamarin ci gaban ƙasar Nijar ɗin, da kuma yadda wasu da yawa a yanzu haka suke ba da shawarwari a kan matsalar tsaro a ƙasar Nijar ɗin da kuma sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum. A yanzu haka mai sauraro, wace shawara za ka iya bayarwa dangane da matsalar tsaro a ƙasar Nijar da kuma sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Haka zalika mai sauraro, muna so mu ji ta bakinka a dangane da irin yadda kake ganin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake gudanar da ayyukansa na ci gaba a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Shin kana ganin ayyukan da yake yi a ƙasar Nijar ɗin suna da matuƙar amfani, ko kuma waɗanda suke da amfani ba su yake yi ba, waɗanda ba su da amfani su yake yi? Muna so dai ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.